Wasunsu da yawa sun tafi yajin aikin, wasu manya dai sun zo sun ɗan kula da mu.
Kai yanzu me yake damun ka?
Ciwon ciki ne da ɗan zazzaɓi suka kawo ni.
Gaskiya da akwai mutane sun cika, kuma gashi patient sun yi yawa, gashi mutane ba a ganin likita, haka wasu suke komawa gida. Kira don Allah gwamnati ta taimaka ta agaza mana taimakon gaggawa, a biya musu bukatunsu.
Wasu marasa lafiya kenan da muka zanta da su a asibitin Aminu Kano lokacin da muka iske sojan ƙarfe 12 na rana suna jiran zuwan likita don duba lafiyarsu. Sun kuma ce tun da sanyin safiya suka zo asibitin har zuwa wannan lokaci ba su ga likita ba, sai dai wasu daga cikin ma'aikatan asibitin sun shaida cewa wasu daga cikin likitocin sun tafi yajin aiki a yau, wanda hakan ne ya sa babu likitoci da yawa. Wasu mutane da suka kawo marasa lafiya asibitin sun shaida wa Freedom Radio cewa an samu cikowar marasa lafiya a asibitin a yau, amma kuma babu wadatattun likitocin da za su duba marasa lafiya.
A wannan lokaci, lokaci ne mafi dacewa a ce likitoci suna nan kuma suna aiki, domin a wannan lokacin ka duba za ga wannan lokaci fiya uwa sun ma fi yawa, kuma kaga a wannan ƙasa da muke ciki ya kamata a ce ma'aikata suna aiki yanda ya kamata.
Mun zo jiya a emergency, muka samu wata likita a kan desk, ta duba ta ta yi komai, muka buɗe file a jiya. To bayan mun dawo yau din, sai muka zo muka tarar wannan likitocin wadda ma ta duba bata zo ba. Sai muka samu wasu wanda suke share-share ma da sabon zo ƙarfe 8, sai ce ai ba su zo ba, yajin aiki aiki. Akwai marasa lafiya wanda suke neman taimako sosai, wasu ma a ƙasa zaka gansu ana kwance, wani ma ka ga dai kamar dai zai mutu.
Kamata ya gwamnati ta mai da hankali kan likitocin nan 100%, suna babban taimako ba ƙarami wallahi.
Mun kuma tuntuɓi shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa reshen asibitin Aminu Kano, Dr. Abubakar Nagoma Usman, wanda ya bayyana dalilan da suka sanya suka tsunduma yajin aikin na yau.
Ƙudure-ƙudure da abubuwa da muka nema daga gwamnatin tarayya na game da kariya ga ma'aikatanmu da suke aiki yau da gobe a cikin wannan annoba ta corona. To har yanzu wa'annan kayayyaki ba a samar da su wadatattu ba. Residency Training Act har yau abin ya kasa cimma buƙatar da ake nema. Sannan akwai ma'aikatan likitoci da suke ayyuka a wasu asibitittuka, an kori wasu daga cikinsu. Sannan kuma matsalar yankewa likitoci salary da aka yi, kuɗaɗe da tuntuni muke ta bi da wasu allowances ɗinmu duk an ƙi biya. Wannan ai mun tafi ne na dindindin.
Ya ce duba da yadda jama'a ke matuƙar buƙatar ayyukan nasu musamman a wannan lokacin, ya sanya ƙungiyar ta sale wasu daga cikin membobinta da ke aiki a ɓangaren da ake lura da waɗanda suka kamu da cutar corona da su ci gaba da aiki na ɗan lokaci.
Likitocin namu da wanda ba namu ba da suke ɓangaren jiha da waɗanda suke isolation center da aka wawware, ba su dama su ci gaba da kula da masu wannan annoba, ba za su tafi yajin aiki ba. Sai dai idan har kuma muka ga tafiyar da muke ta yi ta yajin aiki ta ki cimma ruwa, za mu iya janyewa.
Dr. Abubakar Nagoma ya ce tun daga shekarar 2017 ƙungiyar ta suke gadon gwamnati ta biya musu buƙatun nasu, amma har yanzu ta ƙi biya, wanda shine ya sanya suka tsunduma yajin aikin a yau. Abubakar Tijjani Rabiu, Freedom Radio.